Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Zargina ake yi, littafi na 19. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Masoyana masu sauraro na, ina mai ƙara neman afuwarku akan rashin zuwan labari na kwana 2. Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi mura ce ta sa ni a gaba, kun ga labari ba zai zo ba idan ana mura. Duk da yanzu ma ban gama warkewa ba, muryata bata koma daidai ba. Amma an ce da babu gara ba daɗi. Na gode. Ci gaban labari. Bayan sun ɗauki police ɗin, direct hospital suka tafi. Wani private hospital ne mallakin wannan mutumin da ya taimaka musu. Suna shiga aka kawo gadaje na ɗaukan marasa lafiya. Special room aka kai su, da AC da fridge da TV a ciki. Gashi sai ƙamshi ne yake tashi kamar ba a asibiti ba. Ba a ɗauki lokaci ba aka shiga da Nurain theater room. Amra da Annur kuma doctors suka rufu a kansu. Afra tana gefe, in banda zubar da hawaye babu abin da take yi. Sai da aka ɗau long time sannan aka fito da Nurain daga theater. Ɗakin shi daban aka kai shi, kanshi nannaɗe da bandage. Dr. Najib ne da kanshi ya leƙo ya kira Afra. Wannan wanda ya taimaka musu shine Dr. Najib. Kallon ta yayi na few seconds sannan ya ce, "Ƙanwata, it's better a ce kin kira gida kin sanar da halin da ake ciki. Ko wata za ta zo ku zauna tare da su. Ke ki kula da boy ɗin nan, ita kuma ta kula da sauran. Don gaskiya brass ɗinki ya bugu sosai a kansa. That's why na kai shi wancan ɗakin saboda hayaniya. Ke ma in kin shiga kar ki dinga tattaɓa abubuwa da ƙarfi, kin ji? Sannan idan kin yi waya, please a taho mishi da tea saboda yana farkawa muna son ya samu abu mai ɗan ɗumi da ruwa-ruwa ya sha." Durƙushewa Afra ta yi a wajen ta fara kuka mai tsuma zuciya. Kallonta Dr. Najib ya yi, ya ji wani irin tausayinta ya kama shi. Shi ma durƙusawa ya yi ganin da mutane a wajen, ya sa ya kama hannunta ya ja ta ofis ɗin shi. Seat ya ja mata ya zaunar da ita, sannan ya ciro hanky a aljihun shi mai daddaɗan ƙamshi ya miƙa mata. Ɗan ɗago kanta ta yi sannan ta kalle shi, alama ya mata da hannu alamun ta share hawayenta. Bin umarninsa ta yi ta share hawayenta sannan ta maida kanta ta sunkuya. Tsintar muryar shi ta yi yana ce mata, "Menene ya sa ki kuka, ƙanwata?" "Ba komai," ta faɗa mishi cikin sanyin murya. "Look, ina so ki sanar da ni. Ki ɗauke ni a matsayin yayanki na jini. Kin gane? Dan Allah ki faɗa min idan kina da damuwa, dan na ganta ƙarara a cikin idanuwanki. Please tell me what is wrong with you. Ko cewa da nake kira gida ne ya ɓata miki rai?" Ɗan ɗaga kanta ta yi alamar eh, sannan ta maida kanta ta sunkuya. "To, mene problem ɗin? Kar ki ji tsoro ko shakkar faɗa min, ni mai taimakon al'umma ne. Dan Allah ki faɗa min damuwarki, kin ji? Ina son na taimake ki. Knocking ya ji ana yi a ƙofan. "Waye?" ya tambaya. "Yaya, it's me, Nabil." "Okay, wait a few minutes please, I have a guest." "Okay bro." Ina jin ki ƙanwata. Menene matsalar?" Sai ta fashe da kuka. Dama me? Ki faɗa min, kin ji? Dama Daddy ne ya kore mu daga gidansa, shine muka dawo wannan wajen da ka gan mu. Subhanallah. Ya kore ku fa kika ce? But akan me? Saboda ta kwashe komai ta faɗa masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ki yi haƙuri ƙanwata, insha Allahu Allah zai sassauta zuciyar Daddy ya neme ku. Ki yi haƙuri, kin ji? But baki da wani ɗan uwa ko ƴar uwa, ku kaɗai kuke rayuwa? Muna da aunty, tana Maiduguri, da kuma grandpa ɗinmu yana Abuja. Okay? Ina son number shi please. Ba mu da numbers ɗinsu.
A kanmu. Oh my God. Anyway, insha Allahu komai zai daidaita. Yanzu ki yi haƙuri ki daina kuka, kin ji? Ba za ku ƙara komawa wannan wajen ba. Yanzu tashi ki je ki kula da Nurain, kin ji? Thank you, doctor, ta faɗa cikin sanyi, ta tashi ta fita. Tana murɗa handle ɗin ƙofan, shi ma yana murɗawa. Kallon kallo suka yi wa juna. Afra, Nabil ya faɗa cikin ƙasan maƙoshi. Dan Allah ki jira ni na fito, kin ji? Please. Bata ce masa komai ba ta fita. Ɗakin Nurain ta je ta zauna a bakin gadon. Ta ƙura masa ido tana tsiyayar da hawaye. Nabil yana shiga, tambayar da ya fara yi wa Dr. Najib ce masa yayi. Me ya samu Afra na ganta a nan? Doctor kallon sa yayi sannan ya ce masa, kai kuma menene haɗin ka da ita? Da ka tsare ni da tambaya a kanta. Kai bro, ka fiye bincike, she is my classmate. Kusan 2 weeks bata je school ba. That's why ka ji na tambaye ka. Don na ji ko bata da lafiya ne. Okay? Ƙannenta ne ba su da lafiya. Me ya kawo ka nan? No bro, ka bar shi kawai, na dawo anjima. Na ɗan ɓata lokaci ina jiran ka, kuma jira na ake. Bye. Da sauri ya buɗe ƙofan ya fita. Hange-hange ya fara yi ta inda zai gano Afra, amma babu ita, babu labarinta. Wata irin sarawa ya ji kanshi yayi saboda neman Afra yake ruwa a jallo. Yanzu kuma ya ganta ta ɓace masa, wasu siraran hawaye ya ji sun zubo masa. Jiki a sanye ya tafi wajen motan shi. Ina kika tafi Afra? Zuciyata tana azabtuwa da soyayyarki. Dan Allah ki tausaya ki dawo gare ni, kin ji? Haka yake ta faɗa shi kaɗai, ya daɗe a zaune a motan, wai ko zai ganta. Ganin alamun brass ɗin shi ya fito, yasa ya tada motan ya fita daga hospital ɗin kar ya gan shi. Dr. Najib motan shi ya shiga, ya tayar ya fita daga hospital ɗin. Direct wani haɗaɗɗen eatery ya nufa, ya yi oda na abinci kusan kala uku, sannan ya siya tea da ya ji kayan ƙamshi, ya saka a boot ɗin shi. Wani kanti ya tsaya, ya sai drinks da kayan tea da su fresh milk, sannan ya koma hospital. Sawa ya aka ɗaukar masa kayan niƙi-niƙi aka tafi da su ɗakin da su Afra suke. Tana kan daddumar da ta idar da sallah. Ta ɗan dunƙufa kanta tana tsiyayar da hawaye, ta ji an tura ƙofan an shigo. Ɗago kanta ta yi suka haɗa ido, ya sakar mata murmushi. Sannan ya zauna akan kujera da kanshi. Ya jera kayan a inda ya dace, na fridge ya sa a fridge. Sannan ya haɗa wa Nurain tea, ya ɗan lallaɓa a hankali ya bashi. Plate ya ɗauko ya zuba wa Afra abinci, ya sa spoon ya tura mata gabanta. Girgiza ta kai alamar ta ƙoshi. Ɓata rai ya ce mata, Allah idan baki ci ba, za mu ɓata. Miƙewa tsaye ya ce, zan je na bawa Amra da Annur, ki tabbatar kafin na dawo kin cinye duka. Kin ji? Allah ya yi min yawa, ba na cin abinci da yawa. Ta faɗa cikin shagwaɓa, shi ma maimaita abin da ta faɗa yayi. Sannan ya ce, shagwaɓa tana burge ni. Ki tabbatar kin cinye kafin na dawo, kin ji ƙanwata? Buɗe ƙofar ya fita ya je bawa Annur da Afra, har lokacin bacci suke yi ba su farka ba. Dija ganin lokacin da Fauzi ta faɗa mata ya wuce ba su zo ba. Hakan ya sa ta ji ba daɗi, gaba ɗaya ta rasa sukuni. Ba ta son wani abu ya faru da su Afra. Lallaɓawa ta yi a hankali ta fita daga gidan. Sai da ta ɗan yi nesa da gidan sannan ta ɗauko wayanta ta yi dialing number Fauzi. Hello, Dija? Na'am, na gan ku shiru kuma kin ce min yau za ku zo. Eh, haka ne Dija, muna hanya. Yanzu haka saura kaɗan mu shigo Kano. Ok, Allah ya kawo ku lafiya. Amin, na gode, sai mun ƙaraso. Ok, bye. To, masu sauraro na, ni ma zan ce muku bye. Sai mun haɗu a littafi na gaba, littafi na 20 kenan. Na Allah ku yi haƙuri da wannan gwarjejiyar muryar tawa. Dan karatun yau ni kaina na san ba daɗi. Muryata ta yi ƙatuwa da yawa, sai haƙuri. Ku yi haƙuri, sai mun haɗu a littafi na 20 in Allah ya yarda. Shi dai ba zai ɗau dogon lokaci ba. Na gode, taku har kullum Hasnat. Maman Iman da Aiman, kar ku manta ku taimaka ku yi mana sharing a groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode sosai, sai kun ji ni.